Burglar landing in police net after pretending to be a ghost to rob houses. Many react to his scary costume. A burglar has been apprehended by police in Zimbabwe after robbing houses in a scary costume. The disclosure was made by a Facebook page that shared photos of the suspect on the social media platform. Social media users could not stop laughing after photos of the suspect went viral. According to the Facebook page, General Chewin Wisdom, the young man will break into houses in the night and scare occupants who take to their heels after seeing him. He will then proceed to cut away with valuable after succeeding in scaring his victim. Isa Randawa, Duniyar Labarai. Biki wan shagali, uwar gida Hasiya Usama Amadu SA na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokan arziki zuwa wajen walimar ɗaurin auren mijinta Usama Amadu SA. Don haka take gayyatar iyalan marigayi Alhaji Jibo da kuma iyalan Alhaji Hassan Jibo, iyalan Alhaji Sina Jibo, iyalan Alhaji Habibullahi Jibo, iyalan Alhaji Abdulrahim Jibo da iyalan Alhaji Lawal Jibo da kuma iyalan Alhaji Yusuf Jibo tare da iyalan Alhaji Lukman Jibo, iyalan Alhaji Yahaya Jibo da kuma iyalan Alhaji Sa'idu Ahmadu SA, iyalan Isaka Ahmadu Sarkin Hakuri SA da kuma iyalan Hamad Tuku. Za a yi wannan walima ne a gidanta da ke unguwar Mun Wadata ɗaya, bakin Cilankon masallacin 'yan Izala, ranar 5 ga watan 6 shekarar 2021, lokaci tun daga ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 12 dare. Sanarwa daga uwar gida sarautar mata Hasiya Usama Ahmadu SA da kuma ƙawarta Rashida Sa'idu Ahmadu SA. Allah ya bada ikon halarta, amin.
Uwar gida Asiya, zauna da lafiya. Ƙauna gurin miji kin samu ketin jiya. Farin ciki ne yake sawa ai dariya. Farar zuma ce kina nan tare da mai gidanki cikin daɗi.